Fa na canzawa fa gaskiya. Yanzu labari ya zo daga babban gidan talabijin na ƙasar Iran, wato Press TV, cewa ƙasar Iran ta kai ma babban jirgin ruwan yaƙin Amurka hari da ake ce ma Abraham Lincoln da makamai masu linzami da ake ce ma ballistic missile guda huɗu, guda huɗu. Yanzu nan labari ya shigo. Ya jirgin yake ciki, ya ake ciki, ba mu sani ba, amma dai an tabbatar da wannan labarin. Ballistic missile, makamai masu linzami guda huɗu, an farmaki jirgin ruwan yaƙin Amurka, ɗaya daga ciki mafi girma, Abraham Lincoln. Shine gaskiyar labari. Ku je ku sauke manhajar mu na Ɗan Shuwa, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wato daka in daka ne, Isra'ila da Amurka su kai ma Iran hari, Iran ta kai musu hari. Yanzu abin da ake yi kenan, kowa na ji a jikin shi. Shine gaskiyar magana. Wannan wurin da kuke gani shine General Command Headquarters na rundunar sojin ƙasa na ƙasar Isra'ila da ke Hakiriya a birnin Tel Aviv. Yanzu haka maganan da ake, yana nan yana ci da wuta. Sannan a gefen shi akwai wani kaman sansani ne na musamman na rundunar sojan Isra'ila inda suke kera makamai da wasu sauran abubuwa. Shi ma yana nan yana ci da wuta yanzu maganan da ake ciki. Sannan kuma akwai unguwan Beit Shemesh wanda da Iran ta kai hari wurin, an ce an samu mutuwan halaka ko sheki sama da mutum takwas sun kwanta dama a take lokaci ɗaya, banda sama da mutum 50 da aka kai su asibiti. Ana ci gaba da ragargazan Isra'ila ƙwarai ƙwarai da gaske. Amurka da Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare Iran, musamman babban birnin Tehran. Ita kuma kun kalli wannan wurin, wannan tashan jirgin ruwa ne na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wanda Iran ta ce ana amfani da shi, ana port ne, ana amfani da shi wurin shigo da makamai ma Isra'ila a nan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda Iran ta kai ma wurin hari ta tarwatsa shi. Ga yana yana ci da wuta, ga sunan shi, ga nan kun gani. So abubuwa na ƙara canzawa awa bayan awa, lokaci bayan lokaci. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Ɗan Shuwa, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ɗan Shuwa Sub. Na gode. Wannan da kuke gani wani unguwa ne da ake ce ma Beit Shemesh da ke gefen birnin Tel Aviv na Isra'ila, wanda yake ci da wuta. Daga farko yau ɗin nan ƙasar Iran ta yi amfani da Fatah 2 hypersonic missile. Wani hatsabibin makami ne, ba a iya tare shi, kamar walƙiya yake zuwa. Sannan kuma ga jiragen ruwa nan, kun ga wannan jirgin ruwan yana ci da wuta a mashigan Hormuz ne, wanda yanzu officially Iran ta rufe mashigan Hormuz, ta ce duk jirgin dakon man da ya biyo sai ta ƙona shi, ba a wucewa kwata-kwata. Kuma kamar yadda kuka sani, yau ɗin nan Iran ta ƙara kai hari birnin Doha, birnin Dubai, birnin Manama na Bahrain, saboda ta ce akwai sauran gurare a sansanin sojan Amurka da bata gama lalata ba, duk ta lalata su. Kuma rahotanni sun tabbatar daga Axios da Reuters cewa sansanin sojan Amurka guda 27 a Gabas ta Tsakiya Iran ta lalata su. Kuma ita kanta Isra'ilan ta kai hare-hare yau da safen nan birnin Tehran na Iran, ta lalata gine-gine da wurare da dama, sun kashe mutane. Amma kuma ita ma Iran ta mai da martani cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa. Ku je ku sauke manhajar ɗan Shuwa a Play Store, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ɗan Shuwa Sub. Na gode.